Daga fagen sauyin shekarar 'yan wasanni, amma kafin nan bari mu leƙa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal domin batun raunin ɗan wasa, inda rahotanni suka tabbatar da cewa ɗan wasa William Saliba, ɗan asalin ƙasar Faransa, ba za a yi masa tiyata ba, sai dai ɗan wasan zai shafe dogon lokaci yana jinyar raunin da ya samu. A baya dai an yi tunanin cewa za a yi wa ɗan wasan tiyata ne sakamakon raunin da ya samu a yayin da yake wakiltar ƙasar Faransa a gasar cin kofin duniya, wasan da ɗan wasan ya fice sakamakon rauni a karawarsu da ƙasar Spaniya. Inda daga baya rahotanni suka tabbatar da cewa ɗan wasan yana fama da ciwon baya, har ma rahoton ya tabbatar da cewa za a yi wa ɗan wasan sajiri, wato za a mai tiyata. Sai dai rahoton da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta fitar a hukumance ya tabbatar da cewa an fasa yi wa ɗan wasan tiyata, sai dai ɗan wasan zai yi jinya ne na dogon lokaci. A cewar rahoton, bayan bin kwakwafi na gwaje-gwaje nan da likitoci na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal suka gabatar akan ɗan wasan William Saliba, ya tabbatar da cewa yanzu baya buƙatar a masa tiyata. Abin da yake buƙata kawai shine kulawa ta musamman domin murmurewa daga jinyar da ɗan wasan yake fama da shi, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta tabbatar da cewa zai ɗauki lokaci yana murmurewa daga wannan raunin nasa. Kuma raunin jinyarsa ya fara tun daga lokacin da ƙungiyar ta sanar a hukumance cewar ɗan wasan an fasa masa tiyata, zai jinyar rauni. Sai dai hakan ka iya barin lam'a bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, inda hakan zai iya tilasta ta shiga kasuwa domin ta nemo back up wanda zai zama madadi na ɗan wasa William Saliba kafin ya iya dawowa daga raunin da ɗan wasan ya samu. To mu dawo fagen da sauyin shekarar 'yan wasanni, inda rahotanni suka tabbatar da cewa iyalan ɗan wasa Rodri, ɗan ƙasar Sifaniya da ke fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, na son komawa birnin Madrid, kuma na son su ga ɗan wasan ya koma fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kuma babban burin ɗan wasan Rodri shine ganin cewa ya taka leda a ƙungiyar ta Los Blancos. Ba shi da wani buri a yanzu da ya wuce haka. Ɗan wasan da ɓangaren sa suna jiran kawai amincewa ne daga Florentino Perez domin komawa ƙungiyar. So da dama Manchester City ta gabatar da sabon kwantaragi ga ɗan wasan Rodri, amma ɗan wasan ya ƙi amincewa, alamun da ke tabbatar da cewa to sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Sai dai Florentino Perez shine tsaiko ga wannan a sauyin sheka, domin kuwa rahotanni sun tabbatar da cewa Florentino Perez, shugaban Madrid, baya buƙatar ko kuma ya ƙi amincewa da buƙatar sayan ɗan wasa Rodri. Sai dai a cewar rahoton Rodri, a baya bayan nan duk cinikin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take yi babu sa hannun shugaban ƙungiyar, wato a Florentino Perez, domin kuwa baya katsalandan, baya tsoma baki a cikin cinikayyar da ƙungiyar take yi a baya bayan nan, inda ya bayyana cewa ko a watan Mayu dan mai wato shugaban na Madrid baya son kuma ba shi da aniya ta kawo dan wasa Bernardo Silva, amma kuma da ƙarshe Real Madrid ta kawo wannan dan wasa. Haka a cewar rahoton, shugaban bai san da batu na ɗaukar ɗan wasa Marc Cucurella ba, sai kawai jin yayi an kawo ɗan wasa Marc Cucurella. Da haka ake ganin cewa akwai yiwuwar ɗan wasa Rodri ya iya fafatawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, domin kuwa yana samun goyon baya, ana yawan ambatar sunansa a cikin shugabancin ƙungiyar, inda magoya baya ma da dama suke nuna cewa suna son a kawo musu ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Spaniya mai taka leda ɓangaren lamba 4. Dan wasa Camavinga ya nuna ci gaba, yana nuna son ci gaba da fafatawa a ƙungiyar Los Blancos ƙarƙashin sabon mai horaswa ta yin aiki tuƙuru a ƙarƙashin sa, wato Jose Mourinho. Sai dai ana auna yiwuwar ficewar ɗan wasan zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United matuƙar ɗan wasan ya sauya ra'ayi, amma ra'ayinsa shine ci gaba da fafatawa a Madrid, a yayin da Chelsea da Manchester din suke yunƙurin ganin cewa sai sun kawo wannan ɗan wasa. A wani ɓangaren kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ba Mastantuono dama cewa zai iya tattauna da kowace ƙungiya ce domin tafiya aro ya fafata wasa a wannan kakar wasa, amma ba tare da zaɓin siya ba, kamar yadda ya faru da ɗan wasa Endrick. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa na duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasa Iliman Ndiaye na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton, ɗan asalin ƙasar Senegal. Sai dai yiwuwar ɗaukar ɗan wasa Iliman Ndiaye ga Manchester United ya ta'allaka ne ga ficewar Marcus Rashford, wanda shine zai bata damar ɗaukar ɗan wasan. Sai dai Everton na sanya kuɗi ko wani sanya farashin ɗan wasa Iliman Ndiaye da ya kai fam miliyan 70 ga dukkan ƙungiyar take son ɗaukar ɗan wasan. Mu dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, inda rahotanni suka bayyana cewa ɗan wasa Kylian Mbappe ya shaida wa Florentino Perez cewa tintin ya shawo kan ɗan wasa Michael Olise domin dawowa ƙungiyar ta Los Blancos fafatawa a filin wasa da Santiago Bernabeu. Rahotanni sun tabbatar da cewa Kylian Mbappe na ci gaba da matsa lamba domin ganin cewa an kawo ɗan wasa a Michael Olise, wanda yake ganin cewa ɗan wasan zai dace da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kuma zai tafiya mai kyau tare da shi da haɗin wato Kylian Mbappe. Mbappe dai ya shafe tsawon lokaci na fafatar gasar cin kofin duniya yana jan ra'ayin ɗan wasa Olise domin ganin cewa ya dawo ƙungiyar ta Madrid, kuma ya kwaɗaita masa dukkan wasu abubuwa kyawawa da suke cikin ƙungiyar da kuma a birnin rayuwa a birnin Madrid. Sai da kuma Olise ɗin shi kansa zai koma domin tattaunawa da shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich domin ganin yadda zai yanke makomarsa da ci gaba da zama ko kuma tafiya a ƙungiyar ta Real Madrid. Sai dai yana ganin cewa fatansa zai iya cika na lashe gasar cin kofin duniya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid fiye da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ke ƙasar Jamus. Shin kuna ganin Olise zai iya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan kakar? Arsenal za ta iya samun matsala saboda William Saliba, Iliman Ndiaye da Everton zai fi da Aston Villa zai fi dacewa, ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United?